Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Kowane Gauta samfarin Ramadan. Shirin da ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Sunana Ibrahim Ishaq ɗan Uwarano, kuma zan gabatar da shirin ne tare da abokin aiki.
Abdullahi Lawal Dalhatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Da fatan za a biyo mu. To Abdullahi, barkanmu da shan ruwa.
To dan uwa, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, ya ibada?
Alhamdulillah, kaga dai azumi nisa yake, yau fa mun 12.
Shine. Yi, ba na 13 ba ne?
Dozin. 12 muka sauke, za dai mu ɗauna 13 gobe in Allah ya nuna mana.
12 ne? To, Allah ya ba mu iko. Allah ya amsa kuma ya sa mana cikin 'yantattu.
Amin ya hayyu ya qayyum. Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Ga mai yawan rai dai, kamar yadda ka faɗa ranar ne. Yanzu ma dai an fara hayaniya da masu ɗinkin yara, teloli.
Ai daga nan zuwa kuma in aka ce an shiga Juma'a. Kaga yanzu aka shiga Juma'a, to gaba ɗaya lissafi zai koma na takalman yara da ba a siyo ba, da jakankuna da kuɗin mai ɗinki da sauransu, duk tunani nan zai koma.
Da jakankuna. To Allah ya hore wa bayinka.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To ya siyasa?
To siyasa alhamdulillah dan uwa, ka san siyasa fa yanzu tunda aka yi zaɓen nan ana jiran rantsuwa, maganganu suna ta fuffuta.
To ai ka san daman bayan zaɓe bisa al'ada sai ka ta jin ƙorafe-ƙorafe, kowa kuma yana faɗin ra'ayinsa ta fuskoki daban-daban.
Ƙorafe, yawwa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh.
To ko dai a wannan mako an samu rahoton inda ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, yake zargin wato wasu dama ko wasu ƙuri'u da hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta angizawa ɗan takarar shugaban ƙasa na APC, wato Ahmad Bola Tinubu.
Ma'ana ai Kwankwaso shi yana cewa ai Tinubu ba fa wai ya ci zaɓe kilin kiliya ne na tsakani da Allah da Annabi ba.
Ƙwarai da gaske.
Ma'ana wai akwai wani haɗin baki da aka samu tsakanin jami'an hukumar zaɓe, aka angiza masa wasu ƙuri'u waɗanda su ne suka janyo har aka ce shi ne ya ci zaɓen nan, amma ba wai salin alin ƙuri'a ce kilin kiliya yadda aka yi zaɓe kuma ya zo ya samu nasara ba.
Da wasu ƙuri'u waɗanda suka. To ka san wannan zargi nasa fa ya yi shi ne a wata tattaunawa da ya da sashen Hausa na gidan rediyon BBC, wanda yake nuna cewa lallai akwai wannan alaƙa da ka faɗa, da kuma wannan zargi nasa yana ganin lallai lallai in aka yi bincike za a tabbatar da dalilai.
Za a iya tabbatar da gaskiya. Sai dai kuma wannan kasan akwai masu ba da fasara, Abdullahi, suna ganin cewar tako ne irin na 'yan ƙwallo. Ma'ana irin wai ba da kafa. Saboda shi ma kaga an zarge shi ai a baya cewar haɗin baki ne, kamar shi da Peter Obi sun yi takarar su ne ma don su kasara ƙuri'un da Atiku Abubakar zai samu don Tinubun ya samu nasara.
Eh, ko dan wani ya bi? Baka zai samu saboda Tinubu ya samu ya kai. Akwai wannan zargin ƙwarai da gaske a kansu, ko wannan maganganu ma sun yi yawo.
Eh, eh. To shi yasa yanzu ake ganin kamar takun 'yan ƙwallo ne irin a ba da kafa kada a ce yawwa.
Kafa dan wannan ya bi kada a ce kaza ba.
Eh, to amma ka san da kansa kuma ai ya faɗa in shi bai fa samu dama ba zai iya cewa a zaɓi Tinubu saboda Tinubu mutumin kirki ne. Sai dai yana fama da rashin lafiya da ya kamata ya je ya mayar da hankali ne ga neman lafiyarsa.
Ƙwarai da gaske ya yi wannan magana. Yawwa. Ga neman lafiyarsa ba ya taɓa yin wannan a daidai lokacin da ake cikin tsaka da yaƙin neman zaɓe.
Ka san a baya Kwankwason ya faɗi wannan magana.
Ya
Ana kuma maganar zaɓen fidda gwani a cikin jam'iyyu ba.
jam'iyyu ya faɗi wannan ƙwarai da gaske kuwa.
To yanzu dai kaga mai faruwa ta riga ta faru, zaɓen an riga an yi shi.
Yanzu kuma duk wanda yake da ƙorafi fa sai dai ya tafi kotu.
A dama mana yanzu ai magana
Amma zaɓe an riga an yi shi, kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta riga ta yanke hukunci.
ta gama yanke komai.
'Yan ƙasa sun fito sun kaɗa ƙuri'a, hukumar zaɓe ta yanke hukunci.
Saboda haka duk wanda bai gamsu ba yanzu kotu ce raba gardama.
Kotu ce kawai raba gardama.
To ka san kuma bikin magaji kamar yadda muka faɗa baya hana na magajiya.
Baya hana na magaji, ƙwarai da gaske ko ɗan uwa da
To bayan zaɓen kowace gwamnati, kama daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha, kowace fafutuka take ta samu abokanan aiki na ƙwarai daga ɓangaren majalisa kenan.
jihohi.
Ka san duk gwamnatin da ta samu ɓangaren majalisa da haɗin kan majalisa, to ana ganin wai tafi murginawa cikin armashi.
Wadda kuma ta samu akasin haka, to rigingimu ne ake samu a cikin ta ko'ina har kusan wani tsawon lokaci ko ma wa'adin mulkin nata ya ƙare.
A sosai kuwa. To kuma ka san fa ana ganin yanzu wannan majalisar ta 10 ana ganin fa za a yi tarna a gwamnatin tarayya kenan.
To ai
Saboda an haɗa 'yan adawa masu yawa daga jam'iyyu daban-daban.
abin da nake so in gaya maka kenan ce, to ai ita wannan majalisa ta 10 fa da ake ƙoƙarin kafawa fa, tun ma kafin ma a zo ga wannan ɗin fa ga an fara rigingimu da samun saɓani a gurin neman wa zai jagoranci majalisa.
To, a gurin neman shugabancin ba? To ai in baka manta ba ma kwana-kwanan nan an ji shi kansa Sanata Ali Ndume. Ka san na jihar Borno ba?
Hakika da gaske, ƙwarai da gaske.
Ka san yana magana akan cewar shugabancin majalisar dattawa bai kamata fa ya zama Tsari irin na 'yan jari hujja ba, ma'ana sai waɗanda suka zo suka zuba kuɗi ko suka fito da kuɗaɗe ne za su iya mallakarsa.
Kuma a cikin wancan jawabi da ya nuna fa alamu fa suna nuna cewa zai zama na 'yan jari hujjan, kuma wanda bai kamata ya zama hakan ba.
Shi yana ganin kamata ya a barta a faifai, demokradiyya ta yi aiki.
Kar a ce wai ɓangare kaza ne suka yi wannan sai ɓangare kaza za su ba haka.
Ai inda aka ce wai za a yi irin wannan karɓa karɓar sai za a yi zonin, to akwai yiwuwar za a je kenan daga ɓangare kaza da ake tunanin daga nan ya kamata ta fito a je a yi cinikin kujerar.
Kwarai da gaske.
To kuma yana ganin wannan shine ma abin da ya fi ƙarfi a yanzu, da mun ya ce mambobin majalisar nan dai su 109 shugabanci suke na majalisar wakilai ta dattawan Najeriya baki ɗaya.
Ba wai wani shugabanci na ɓangare suke ko na wani.
Saboda haka bai kamata a ce wai shugaban majalisar nan sai dai daga wani ɓangare na ƙasar zai fito ba.
Dan wani ina tare da wannan ra'ayin nasa. A wannan ra'ayina.
In dai demokradiyya za a
bari. Demokradiyya za a yi, to a tsaya a yi demokradiyya, kowa wanda ya cancanta ya fito ya nuna yana so din, kuma a bari a
zuba ya cancantan kuma shikenan ya zama.
A zuba ƙuri'a, wanda Allah ya bawa ya bawa. Wannan ni na
Akwai dai masu nema din da yawa kamar yadda ka faɗa, zawarawa da yawa. Ka san ko a nan Kano Sanata Barau Jibrin ya nuna shi ma burinsa ne ya zama shugaban ita wannan majalisa.
Sosai sosai kuwa. Wanda kuma wasu suna ganin cewa zamansa shugaban majalisar kamar wata alfarma ne ga gaba ɗaya arewacin Najeriya.
Akwai masu wannan
A yayin da kuma wasu suke ganin cewa ai ba zai yiwu ba kuma a ce ana Muslim Muslim ticket, shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa musulmi, kuma a ce shugaban majalisar dattawa musulmi, wannan zai iya janyo wasu cece kuce.
Akwai duk wannan.
Duk da haka wasu kuma suna ganin cewa ai tunda Ahmad Lawan ne ya sauka daga baya bayan nan, kamata ya a ce a juya ta wani ɓangaren, ko kamar ɓangaren yankin Inyamurai, wato kudu maso gabashin ƙasar nan, ko wani abu makamancin haka. Kowa dai da mabambantan ra'ayoyi.
Amma ka san kuma a dunkule gaba ɗaya sai wani ra'ayi guda ɗaya, Abdullahi, ya ja hankali na. Cewar idan ka zo zaka hau mota ko zaka hau jirgi, da cikakken yaƙini da imani kake hawa cewar direban nan ƙwararre ne, shi yasa ka yadda ka hau motar. Ba ruwanka da tunanin cewar musulmi ne ko kirista ne.
Gaskiya ne.
To haka ya kamata shugabanci
kuma baka tunanin cewa ya sha wani abu ko bai sha wani abu na maye ba.
Ruwanka. To haka ya kamata mulki ya zama, in dai mutum ƙwararre ne to a ɗora shi, a ɗora ƙwarya a gurbinta, shine adalci. Ya jagorance ka, kada kai la'akari da cewar musulmi ne ko kirista ne, in dai ka yarda da ƙwarewarsa to ka bashi dama ya jagorance ka.
Gaskiya ne. Mu dai namu Allah ya ba mu wanda za su zama masu tausayi ga talakawa, wanda za su kawo mana canji mafi alkhairi a Kuma a koda yaushe muke kira da jama'a amfani da wannan wata mai alfarma a sa waɗannan sababbin shugabanni namu addu'a.
Amin ya hayya qayyum. Allah ya haɗa su da abokan aiki na ƙwarai kuma.
Amin ya hayyu ya
To ka san nan Kano shi ma gwamna Ganduje tuni ya kafa kwamiti na karɓan mulki, na ma'ana miƙa mulki kenan, handin oba da za a yi ba.
Wannan gaskiya ne.
Ka san shi Abba Gida Gida tuni yayi nasa tun ƙarshen mako.
Na kimanin mutum 65 ba wanda ya riga ya kafa a makon da ya gabata.
Jagorancin Dr. Abdullahi Baffa Bichi.
Wannan gaskiya ne.
To shi ma gwamna Ganduje ya kafa na ɓangaren gwamnati.
Wanda ina ga kaman kimanin mutum 17 ne a cikin wannan.
Amma kuma akwai ƙananu ƙananun kuma kwamitoci ƙarƙashin su.
A ƙarƙashin su waɗanda
za su fito daga sauran ma'aikatu da hukumomi.
Gaskiya ne. To shi dai irin wannan kwamiti na transition, wato na canjin gwamnati, ana yin sa ne kamar yadda aka sani a duk lokacin da za a yi canjin gwamnati.
Duk lokacin canjin
Domin gwamnati mai fita za ta kafa nata domin su kawo duk abubuwan da suka gudana a ƙarƙashin ma'aikatan da gwamnatin ta jagoranta. Wanda za su zo da su wajen canjin mulki.
Da nasu manufofi su ma da za a dora ba.
Yawwa, to da waɗannan ake amfani wajen canjin.
Kuma shi daman sabon mai mulki da zai zo, amfanin wannan transition committee daga ɓangaren gwamnati mai barin gado shine zai ga inda ta tsaya, ga duk abubuwan da ta yi. To mu kuma ga abin da muke so mu yi, ga abin da za mu dora. To shikenan sai a kalla in dai dan al'umma ake yi, dama al'umma ake wa hidima, to sai a kalli ina ne kuma suka fi muhimmanci ga rayuwar al'umma din dan a dora a ci gaba da yi musu aiki.
Wannan gaskiya ne.
Eh, to ka san amma ana tsaka da wannan a nan Kano fa akwai da yawa waɗanda cikin su ya ɗururuwa, Abdullahi.
Kwarai da gaske.
Sakamakon yunkuri na ba da wasu shawarwari da aka fara ji daga bakin shi zababben gwamna mai jiran gado.
Mai jiran gado ba.
Eh, ma'ana ka san ya ba da wasu shawarwari akan zancen gine-gine da sauran abubuwa masu kama da wannan. Sannan ya zo ya ba da shawara ga waɗanda suke so su riƙa ba da bashi ga gwamnati. Su ma su fadakatar tun da dai aka ce an riga an tabbatar da shi ne zaɓaɓɓe.
Ba a san me dalilansa ba, bai bayyana su ba, amma dai ya ba da shawara.
Amma dai wannan ya samu cikin mutane da yawa ya ɗuru.
Yawwa, wannan
Ta wani da naga yayi rubutu a shafin nan naka na Facebook, ya ce shi tun da aka yi magana akan wannan yana da fili a jikin wata makaranta ya ƙi sayuwa.
To dan uwa dai da fatan Allah ya samu dace. Sannan kuma shawara ta gaba da ya bayar, ya ba da ita ne akan masu bawa gwamnati lamuni ko rancen kuɗi daga ƙasashen ƙetare da ma na cikin gida. Da cewa su yi haƙuri su ma su dakata haka.
Su ma duk wanda ya bayar da bashin nan ba da saninsa da izininsa ba, To ba lallai fa idan ya zo ya kalli wannan bashin ya ce zai ma biya ba.
Abin da yake tunani, saboda yana tunanin kamar gwamnatin mai fita tana shirin ciyo wasu kuɗaɗe ne da za mu wa gwamnatin sa nauyi.
Ƙarin basussuka dan a ƙara ɗora masa nauyi ba. Kuma a hakan ma yanzu, Abdullahi, ana ganin fa akwai tarin basussuka da ita kanta gwamnati mai barin gado ɗin ta ce sama da biliyan 100 ana maganar fa.
Kwarai da gaske, wanda sun doshi ma kusan biliyan 123, kaɗan ne babu su ciki haka.
Ita sabuwar gwamnati. To, ka gani ko? To kaga ofishin kula da basussuka na Najeriya ba da ke Abuja.
Kamar yadda na ƙasa yawa na Najeriya Da ke Abuja ya fitar da waɗannan alƙalima.
Ƙididdiga. To ai kaga iya wannan kaɗai abin barazana ne cewar lallai kam akwai tarin bashi a ƙasa wanda in aka zo kafin a gama da shi akwai jan aiki. Aiki Sai kaga da me zaka ji, ko da dai ana ganin kanan ta zama kindum, ko ana ganin akwai kafofi na samun kuɗaɗen shiga, to amma ana ganin akwai gurare da yawa kuma da kuɗaɗen suna zirarewa wanda ba a iya alkinta su ana yin abin da ya dace.
Ba ƙaramin jidali ba ne. Suna zirarewa.
Ko da dai ba mu sani ba ko shi in ya zo zai zo da salo na musamman da za a ƙara buɗe komar samun kuɗaɗen kuma a alkinta a toshe hanyoyin da suke zirarewa dan aikin al'ummar, ba mu sani ba.
To muna fatan haka, muna fatan kuma Allah ya sa ya zo da waɗanda abubuwan da suka fi haka ma, kuma Allah ya riko da hannayensa.
To akwai Usman A. Aliyu, ka san yana yi mana fashin baki ne kan al'amuran da suka shafi sha'anin mulki da dokokin ƙasa.
Kwarai da gaske kuwa.
Ya ce akwai kasada ga tsarin mallakar fa muhalli ko filaye a gwamnati da gwaro da tsare-tsare na kowace irin gwamnati. Ma'ana kan wacce dambarwa dai kenan da ita yau da shawarar da shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya bayar ga masu mallakar filaye ko yin gine-gine da sauransu.
da muke magana. Kwarai da gaske.
Bari mu ji Usman A. Aliyu.
Kaga yanzu ai ba za ka zo ka yi public private partnership inda kake da riski ba wajen project ɗinka ba. Misali inda makaranta take ko inda wani muhimmin gini na gwamnati yake, kai ma ka san aka baka na aka ce ka yi PPA, to duk consultant ɗin da zai taimaka maka wajen wannan aikin zai gaya maka cewa akwai kasada, domin gwamnati za ta iya zuwa da wata manufar ta ce ita bata yadda a yi gine-gine a jikin muhimman gine na gwamnati ba. Tunda kaga kamar manufa ce, ita wannan gwamnatin ta zo da manufar cewa duk inda misali guri yake ko makaranta ce za ta iya gini ta yi shaguna. To kamar yadda take da wannan manufar, idan gwamnati ta shigo mai zuwa da take cewa ita, kaga wannan ya nuna cewa alamar ba ta son wannan. Kuma kar ka manta.
Amma ga misali menene abin kasada, tunda dukkanin abin da wanda zai mallaka zai yayi a tsari na tafikar da gwamnati ko kuma yarjejeniya ta mallakar fili da kuma abin da za a bayar?
Abin da yake a kasada shine wajen consultant, wajen baka shawara. Eh, ƙwararru. Yanzu idan za ka yi harka da gwamnati, za ta baka ka yi gina gurare. In dai consultant na arziki ne, zai gaya maka, zai ce kada ka karɓi gurin da yake gurare ne muhimmai na gwamnati.
Wannan ya nuna cewa ita gwamnatin za ta yi abin bisa kuskure kenan ko ya?
A'a, da wannan gwamnatin ta zo da manufa akan cewa duk inda ginin gwamnati yake za ta iya misali wannan, in ta ce za ta yi wannan. To kaga idan ita kuma wata gwamnatin ta zo za ta ce maka wannan abin ba zai yiwu ba. Saboda me? Gurin jama'a ne. Kar ka manta ai akwai guraren da ba gina nan gwamnati ba ne, kuma suna yin public private partnership din. Kaga wannan babu matsala, ita ma gwamnatin in ta zo ai za ta duba za ta ga hakan.
Ana ganin mutane sun sa kuɗi sun narka, ita kuma gwamnati da ke shirin zuwa tana ganin kamar abu ne da ake yin shi ba bisa tsari ba. Nauyin asara a wuyan gwamnati mai barin gado zai rataya ko kuma ga wuyan 'yan kasuwa da suka mallaki wannan wurare?
Ito asara ta fuskoki ne da dama. Na farko, ita kaga gwamnatin da ta bari ta bayar manufar ta ce ta ba da airport ɗinta ta yi wannan aiki. To idan aka juya, kaga ita asara ya shafe ta a karan aikin da ta yi, za ta ga cewa an mai mata da aiki baya, ita kuma a ganin ta ci gaba ne ga al'umma. Sannan su kuma waɗanda suka mallaka, asarar kuɗi ta kai tsaye sai ta fi shafar su. Saboda me? Ai kaga duk fili da ƙasa a hannun gwamna yake. Gwamna ne yake da ikon ya ba da shi, kuma ikon ba da shi yawanci ya ta'allaka da cewa zai yi wannan abin ne don amfanin jama'a.
To dan uwa, ka ji wannan duba da shi Usman A. Aliyu ya yi dangane da wannan magana ta siyan filaye ko kadarori na gwamnati.
Nasa nazarin da hasashen kenan.
Wannan
To amma hakan ba zai hana 'yan siyasa kuma tsokaci da tofa albarkacin bakin su kan motsin abubuwa ba.
Akan irin wannan, Nura Gambari mun gata ya shigo yake cewa to ka san a makon da ya gabata gwamnatin jihar Kano ta
An yi taron addu'o'i a Africa House. Eh.
Akan wannan ne Nura Gambari mun gata yake cewa to fa wannan kamar ihu ne bayan hari, domin babu abin da zai canja dangane da gyare-gyare da kuma ayyuka da shi yake shirin yi idan ya shigo.
Abba Kabiru Yusuf zai yi idan ya zo.
To yanzu mai girma gwamna, a matsayinka na gwamna, duk abin nan da muke kuka, ba titi a gari, ba hanya a gari, ba zaman lafiya a gari, duk kamance sai yanzu da kaga an ba da handin oba a hannun wanda kace malamin makaranta ne ba dan siyasa ba ne. To ina mai tabbatarwa jam'iyyar APC a Kano da shi Gwamna Abdullahi Baffa Bichi, kuma shugaban kwamitin handin oba na jihar Kano, Addu'a irin taku ta 'yan APC wala ba za ta ci shi ba.
Amma to yanzu aka saba yin addu'ar da a baya da su Baffa shi Bicin suka ci gajiyar addu'ar duk ba ku koka ba sai yanzu.
Yanzu abin da aka yi a ma'aikatar gona shine kwamitin da Baffa Bichi zai fara budewa. Wa'annan mutane masu son ci gaban Kano wanda suka aiko da katafila 15, idan aiki ya kama a zo a karɓa a yi aiki da shi. Mune wa kuma manyan mutane wanda suke nuna mana ina gabar take ina yamma take, domin gaskiyar magana ba a taba cin mutuncin jihar Kano irin a mulkin Baba Abdullahi Ganduje ba. Amma Abdullahi Baffa Bichi, mutanen Kano suna nan suna yaba maka wannan amana da ka karɓa ta dawo da arzikin Kano hannun talakawan Kano, ta karɓo kayan mutane daga hannun wayannan 'yan APC. Kada ka fasa, mutum 1,800,000 suna tare da kai. Kuma ya ma'aikatar gona irin ta'adin da aka yi, muna mai tabbatarwa in muka fara bincike a ma'aikatar gona sai MD MD nan sun tabbatar ma ba su taba zuwa aikin gwamnati ba.
Ku a matsayin ku na zuwa.
Alhaji, kai baka san masu waye ba? Mu ne fa 'yan gwagwarmaya wanda muka ƙwace gwamnati a hannun mutanen da ba sa son talaka.
To kaji Nura Gambo Rimin Gata, wai har da ma wani babban mutum da ya kawo masa katafila 13. To wannan anya anya babu wata a ƙasa Abdullahi, kamar fa da biyu ko?
To.
Kana zaune kawai kai ka ce ga gudunmawar katafila har 13.
Domin wato ta aiki kenan.
Aiki za a yi ko aika aika?
To, za dai mu gani, muna fatan dai Allah ya sa mu ga aiki mafi alkhairi a kan.
Amin, to ya hayya kayyumu. To akwai Yusuf Kawu Gadon Kaya, ka san shi ma shine shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen Abba Gida Gida din a nan.
Kwarai da gaske kuwa.
Ya zo da mamaki na masu ganin baikin shi Abba akan wannan maganganu da yayi. Ka san wasu suna ganin cewa wai azarbaɓi yayi ko riga malam masallaci, dan me zai yi irin waɗannan
ta wannan maganganun, musamman ka duba kafafen sadarwar nan na zamani.
To shi Yusuf Kawu Gadon Kaya ya zo da wata warwara ne ko tambihi kan waɗanda suke yin irin wancan tunani dan a bayar musu da kai.
Ba azarbaɓi yayi ba. Tsarin mulkin ƙasa ya ba shi 'yancin ya ba da shawara ga abin da ya shafi jihar Kano a matsayin sa na ɗan jihar Kano, daɗi da ƙari ga shi zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Ina ga in yayi wannan, tsarin mulkin ƙasa bai hana shi wannan ba. Ba fa cewa za a je ta ƙarfi da yaji ko zai tura a yi wani abu kaza, wannan abu na ba daidai ba, ko zai ba da umarni, tunda har yanzu ina da lokacin da zai kai i karɓi rantsuwar ofis da zai fara ba da irin waɗannan umarni. Amma muna so mu kira ga al'ummar jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf al'ummar jihar Kano suka zaɓe shi, kuma da yawun 'yan jihar Kano yake magana, kuma da yawa akwai ƙorafe-ƙorafen da aka kawo masa domin ya shiga cikin al'amuran nan. Wasu ma a ƙofar gidajensu ake zuwa a ƙirƙiri shaguna ƙofar gidanka. Wani gurin in gani wallahi mota ba za ka iya juya ba a ƙofar gidanka. An yi ba daidai ba, al'umma sun kawo mar ƙorafi. Dole ne ina da a matsayin sa ɗan jihar Kano, a matsayin sa na mai jiran gado, yana da haƙƙi ya yi magana cewa gine-ginen nan a dakata. Shawara ce, kuma me laifi in mutum ya bada shawara akan abin da yake ganin zai zama maslaha gare ka ga al'ummar jihar Kano? Saboda haka wannan maganganu da mutanen gwamnati mai barin gado suke ta yi maganganu ne na Allah wadai. Ba wanda aka ce za a rushe wa guri, amma abin da na sani shine lallai za a kafa kwamitoci wanda za su duba gine-ginen nan da korafe-korafen da al'ummar jihar Kano suka yi cewa an yi gine-gine a guraren da bai dace ba. In kwamitocin nan sun duba sun gani wanda yake a daidai a bashi, wanda yake ba kan daidai ba a ɗau matakin da hukuma ta ga ya dace ta ɗauka. Kuma me naku na jin tsoro in an ce a dakatar da gine-gine? In har kun tafi da gwamnati akan daidai, in dai ba gwamnatin awon igiya kuka ba tsawon shekara 8, me naka na tashin hankali in dai ka'ida ka bi? Haƙƙi ne ma akan sayi wannan kiran, ba wai ya kamata ba. Wanda duk yake akan daidai ba abin da zai shafi kadararsa, wanda kuma yake an yi kuskure gwamnati za ta duba ta ba da maslaha domin dukiyar 'yan jihar Kano. Dole al'ummar jihar Kano su suka zaɓi wannan gwamnati, kuma dole haƙƙin gwamna zaɓaɓɓe ne ya kare al'umma da kuma dukiyoyin al'ummar jihar Kano.
Shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen Abba Kabir Yusuf kenan, wato Yusuf Kawu Gadon Kaya.
To bayan Yusuf Kawu Gadan Kayan ya gusa, akwai SA Shehu Isa Direba.
Kwarai da gaske.
Kasan hadimi ne a gwamnatin nan ta Gandujiya.
Kwarai sosai.
Ya ce dama fa sun jima suna yi wa al'umma kashedi cewar ku kiyaye fa zaɓen Abba Gida Gida, domin idan ya zo ga abubuwan da za ku gani. To ya ce tun ba a je ko ina ba, ba a ci Talata da Laraba ba. Gashi yanzu al'umma za su fara girbi abin da suka shuka.
Magana cewa wai an ɗebi ma'aikata 1,500 wanda su kuma wayannan ma'aikatan in sun zo takardar tsire ce. Tuni irin wannan kalaman nasa suna bani mamaki, domin irin waɗannan abebaɗan muka gaya al'ummar Kano cewa su yi hattara, saboda mutane ne da ba su iya mulki ba, mutane ne da suke awon igiya a harkar mulki. Yanzu kai mutumin da ya Kwankwasa mai girma tsohon gwamna lokacin da zai bar gwamnati ranar 28 ga watan Mai, iɗebi ma'aikata 3,000 na cooperative security cooperative.
ɗin nan na Gabasawa, wanda da su da 'yan Karota, mutumin da ya zo ya ɗebi malaman makarantar sakandare 800 wanda bai biya su ba, gwamna Ganduje izo ibiya, wanda ya ɗebi ma'aikatan lafiya mutum 1,000 da su da 'yan healthcare, primary healthcare, duka waɗannan gwamna Ganduje bai ce ƙala ba, haka i ɗebi waɗannan mutanen isa su a albashi ike biyan su. Kai rana ɗaya ka zo kamar waɗanda ba 'yan Kano ake ɗiba ba, kuna ta soki burutsu.
Don haka saboda shi tsohon gwamna ya yi koma shi yasa kuke so ku ji kamar aiki ku bar shi da nauyin da basussukan da ake zargi kun ciwo.
Ba maganar jika aiki har yanzu, kamar yadda na faɗa, sai 29 ga watan Mai sannan Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai ban mulkin jihar Kano. Har gobe shine gwamna a jihar Kano. Da haka wannan kamar akwai rainin hankali ma da rashin sanin doka. Yanzu abubuwan ɗin nan da yake faɗa, yau mu muke da gwamnatin tarayya wadda za ta shigo mai ci. Idan yau suka ce za su fito da wannan bita da kullun, idan mu fa abu ɗaya ke, mu muke da jami'an tsaro, mu muke da kaza, mu muke da kaza a gwamnatin tarayya.
Me zai faru kenan?
Mu ma mun san inda yaransu suke, mun san kuma inda suke aiki. To in suka ce za su yi haka shikenan, mu ma sai mu yi mu zuba mu gani.
Ku sa a kore su daga aiki kenan.
Mu ma suna nufin su kori 'ya'yan jihar Kano da aka ɗauka aiki kenan.
An ce ba bisa ƙa'ida aka ɗauke su ba.
Mu ma an in ba bisa ka'ida ba ne sai su faɗi inda aka sauɗa layi.
SA Shehu Isa Direba kenan na jam'iyyar APC daga nan jihar Kano.
Yana ganin cewar bita da ƙulli aka zo da ita.
Yana ganin cewa bita da kulli. To dan waƙa sa a yayin da shi SA Shehu Isa Direba ke wannan magana, shi kuwa Sidi Mustapha jaddada goyon bayan sa yake ga waɗannan shawarwari ga shi zababben gwamna ya zo da su, har ma yake nuna masa cewa dama sun zaɓe shi ne domin ya tabbatar da haƙoƙin Kanawa akan Kanawa.
Na'am.
A madadin shugabanni da members na wannan gidauniya mai albarka, muna ƙara jaddada goyon bayanmu ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano mai jiran gado, Injiniya Abba Kabir Yusuf, akan shawara da ya bayar na a dakatar da gine-gine a filayen gwamnati da ciyo wa jihar mu ta Kano basussuka marasa amfani. Muna so mu tuna mai girma gwamna cewa abin da ya sa al'ummar jihar Kano muka zaɓe shi shine dan ya ƙwato mana haƙƙinmu, sannan ya gyara duk abubuwan da aka lalata, sannan ya mana ayyuka na alkhairi. A ƙarshe ina son amfani da wannan dama in kira ga al'ummar jihar Kano mu ƙara ba wa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf goyon baya, sannan mu yi masa addu'a a cikin wannan wata na azumin watan Ramadana, Allah ya ƙara riko da hannunsa. Kuna dai gani tun kafin ya karɓi rantsuwa ga irin abubuwan da ya fara mana, wanda in ya karɓi gwamnati insha Allah zai mana ayyuka na alkhairi. Allah ya taimake shi, Allah ya bashi ikon ya gyara mana duk abubuwan da aka lalata mana a jihar Kano.
Kaji Sidi Mustapha.
Ƙwarai da gaske kuwa.
To, Muzammil Ibrahim Lulu shi ma dai ya leƙo baki abin magana.
Ya amma wannan karin kuma ai da wasu shawarwari ya zo da su ga al'ummar Kanawa.
Ai yana ganin cewar Abba Gida Gida fa tabbas yana da babban ƙalubale ne a sha'anin mulkin Kano.
Shi ne ma yake roƙon al'ummar jihar Kano da cewa tunda sun fito sun zaɓe shi, ya ce to a cikin wannan watan mai alfarma su ƙoƙarin taya shi da addu'a domin samun Allah ya ba shi iko ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa.
Musamman wannan wata mai falala, watan bayan Allah, watan da Allah yake karɓar addu'a bayansa. Muna gode wa dukkan ɗan jihar Kano da suka zaɓi Abba Kabir Yusuf su taya mu da addu'a. Addu'a ko ita ce a taya mu da addu'a da Allah ya ƙarfafa hannunsa, Allah isa ya yi wa al'umma abubuwan da yake na gaskiya wanda al'umma suka zaɓe shi suka ɗora shi a kai. Domin muna buƙatar addu'a, shi ma yana buƙatar addu'a. Wannan gwamnati za mu yi ta mai tsafta, gwamnati ce ta mutanen kirki, ta bayan Allah, domin al'umma talakan jihar Kano ne ya kawo Abba Kabir Yusuf. Talakan jihar Kano da mata da maza sun jajirce, ba wanda aka ba naira ɗaya. Aka yi zaɓe na dimokuraɗiyya. Tun da aka ƙirƙiri dimokuraɗiyya a duniya ba a taɓa dimokuraɗiyya mai kyau mai tsafta irin wannan zaɓe da aka yi a jihar Kano. Suka fito mata da maza da yara suka zaɓi Abba Kabir Yusuf ba tare da an ba su naira ɗaya ba. Wannan jam'iyyar tana raba atamfofi, tana raba kuɗi, tana raba shinkafa, tana raba taliya, amma haka mutane suna faman ƙangin fatara da talauci. Suka yi haƙuri suka canja gwamnati da hannunsu ba tare da mu muke da jami'an tsaro muke da komai ba, ba mu da wani ƙarfi sai na Allah. Musamman al'umma Ja'in Makera da suka fito kwansu da kwarkwara suka taimake mu suka zaɓe mu, muna gode musu.
Amma taimakon da al'umma suka yi musu kuma kuke nema ku barazana wasu daga cikinsu sakamakon an yi wa al'umma wasu abubuwan kun ce za ku zo ku yi rushe-rushe.
A abin da muke gaya ba rushe-rushe muka ce zabi ba, mu shawara muka bayar, muka ce guraren da ake gini na makarantu a yanzu a dakata, saboda an kafa sabuwar gwamnati. Dan ka san akwai gwamnati idan ta ga cewa ta sauka to sai ta bijiro da abubuwan da da ba ta yi ba, ta dinga yayyanka gurare tana bayarwa don ta haɗa fitina. Tunda al'ummar jihar Kano muke wakilta, su mu mutanen Kano ne, muna so mu taimaki 'yan jihar Kano, ba za mu yadda a haɗa.
Mu rigima da su ba, shi da muka ce a dakata, muna ba da shawara domin a tsaya mu tantance, mu tankaɗe, mu rereye duk wurin da muka san cewar an ba da shi ba bisa ka'ida ba, mu karɓo mu kawo al'ummar jihar Kano.
To kaji Muzammil Ibrahim Lulu.
Kwarai da gaske.
To Abdullahi, tafi tafi sai mu je ga labaran Abdullahi Kwaido.
Mutumin da ya fito daga yankin Gafasan ƙaramar hukuma Aji.
To a gefe guda ne shi saƙonsa wai ya faɗa kan Gawuna ne da Abba. Yana ganin cewa duk wanda fa yi sake Alhaji Uba Dan Bai ya kubuce masa a yankin nasa na Kano ta Kudu, to babu shakka ya tafka babba asara a siyasance.
Zan tura wannan saƙo zuwa wa gwamnatin jihar Kano mai jiran gado, imma Abba Gida Gida NNPP Kwankwasiya, imma Gawuna Garo APC Gandujiya. A duk kuwa lokacin da kuka rasa jagora Alhaji Uba Ɗanbaye a ƙaramar hukumar Ajingi, a ɗa Albasu da Gaya, to a zahirin gaskiya in kuka yi gangancin rabuwa da wannan tsohon, kun rasa wannan local government ɗin guda uku, domin uba ne, baya ne, goya marayu, ya ɗaɗɗaga mutane da yawa ba mu san adadinsu ba. Kira gare ku gwamnatin jihar Kano mai jiran gado, APC dai a cikinta yake, amma sakamako na zahiri NNPP ita ta yi nasara, Abba Gida Gida. To kar ka yi wasa da damar ka domin kana so kai takwas.
To ka ji labaran Abdullahi Kwaido kenan fa daga garin Gafasa da ke ƙaramar hukumar Ajingi.
To Abdullahi, da shi labaran Abdullahi zan barka, sai ku yi sallama da masu sauraro.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To a madadin Nasir Salisu Zango wanda ke matsayin jagoran shirin da kuma shi Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da muka gabatar da shirin da shi, sai sauran 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman. Umma Suleiman Sagagi ita ce ke sada mu da ku ko da yaushe. Sunana Abdullahi Lawal Alhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.